Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Ai Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Za ki ce shi ya kashe Lantana.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Shigo mana, shigo mana, kada gidanka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A'a. Ku dai wallahi.
Amin alaikum salam.
Ban san me ke damun ku da rake ba. Haka ita mara mace kullum ba ta da aikin yi sai sha rake.
To ni ina ka ga rake a hannuna, ni ba na son sharri.
Batta, ina zuwa.
To shar ma ba ga au.
In sha za ka yi gashi gashi.
Magana ai ta ƙare.
To ai ni ba rake a hannuna.
Ayo gashi nan amma dai na gani a ƙasa ai. Kuma ke kaɗai na tara ana. Eh?
To wannan ma a hannun wa aka karɓo? A ina garowa da take so ta yi maka.
A ina jin ruwa ce sa take ɓoye ma. Kaga lalata kuma mana abinci, wallahi ni fa yunwa nake ji. Bismillah.
Kun ga to ku bari mana in tashi in ɗauko muku.
A'a, yi zaman ki. Ai na san kwanan nawa.
Yau tashin ta ma aiki ne. Wannan kafin tashi ɗauko abincin ma ai mun gama jin yunwa.
To, kai ma dai ka faɗa.
Nasiru, ina Ramatu?
Ai tana nan tana gida. Ni gaba ɗaya ta sa ni a gaba. Ba ni da bacci sai renon ciki.
Haba, ai baka kai abokinka ba. Ca! Ai wallahi ban taɓa ganin mutum mai son ɗa irin Murtala ba. Kullum hannunsa akan cikin nan kamar zai ciro ɗan cikin.
Ai ba laifi ba ne ba, kulawa ce. To. Sai dai fa wake ne. Wake ta yi yau. Bari in kama ruwa.
To ya za a yi? A'a ai tare za mu ci. Ni kaɗai zan ci ba. A'a ai wake da mutum ne ta za ka ci shinkafa.
Wato abokina, haihuwa da ke ganin ta ta Allah ce. Amma ba ni da wani buri illa in ga bayan Allah nan Ramatu da Habiba sun sauka lafiya.
Allah ya sauke su lafiya.
Kuma ina roƙon Allah ya ba mu masu albarka. Amma tsakani da Allah, ni dai duk abin da Allah ya bani zan gode masa. Amma kaga in son samu na ne, wallahi ni dai ina son ɗa namiji.
Kai dai, ai a magana haihuwa mutum ba shi da zaɓi, duk abin da Allah ya bashi sai ya gode wa Allah sannan ya rungumi abin nan ya tarbiyyantar da shi.
To amma ko a shari'a Nasiru, shi namiji ai gaba yake da mace. Kaga Allah ya bambanta.
Kai dai Aisha, Allah zai ba masu albarka kawai.
Gara ka faɗa masa, domin kai abokinka ne, tare kuka taso tun kuna ƙanana. Bacci kaɗai ke raba ku inda kuka bambanta. Kai kullum kana gaban malam kana ɗaukan karatu, shi kuwa kullum yana gaban rumfan kasuwa.
Kin ga Habiba? Abin da nake so da ki Habiba, ki kiyaye ni, wallahi zan saba miki. Wannan ai cin fuska ne, ya zaki riƙa kallo na kina cin fuska ta?
A abokina.
To
Wannan ai nasiha take.
To ba gaskiya aka faɗa ba.
To rumfar kasuwa ke baki ga amfanin rumfar kasuwa ba?
Ka gani kan gaskiya. Ga ɗakin ka.
To kuma ga tukullun da rake a hannu.
Ni dai in ka fita ka ƙaro min sanda.
Ni fa na ce maka, ka bar min aikin nan zan iya. Ka san dai a magana aikin lada ne, ni ba na gajiya.
Kin ga lokacin da baki da juna biyu kike saka yau. Ke mun ɗoraya, amma yanzu tunda kika yi nauyi ni kuma na alƙawarin cewa ba zan bari ki ci gaba da yi ba har sai kin sauka kin yi 40.
Cabɗija. Bari ka gani. Ina aihuwa. Ba sai na yi 40 ba, ina yin 7 zan karɓi ayyuka na gaba ki ɗaya in dinga yi. Ka san ni fa aikin lada baya gajiyar da ni.
Wai ni ko Habiba yanzu cikin nata ita ma zai kai wata nawa?
Cikin Habiba fa yanzu ina jin wata 9 ne ko da sati 2. Ni kuma nawa wata 9 da kwana 3.
Ikon Allah. Wato aure lokaci guda. Gashi kamar za ku sauka lokaci guda, ina ma a ce rana ɗaya za ku sauka.
Ni ba aminantakan ku mamaki yake ba, ko in ce abokantakan ku. Ka san ko anguwa na fita? Duk inda na wuce sai an tambaye ni wai ina Hassan da Hussein.
Haka rayuwa take gaskiya. Mun rayu tare tun muna ƙanana. Komai tare muke yi. Gashi mun yi aure rana ɗaya, kin ga muka haihu rana ɗaya za mu so haka. Kai, lokacin da muke ƙanana fa ko? Daidai da abinci idan na ci sai na rage mishi, sai dai in ya zo tare da abincin ya lalace.
Shi fa.
To, shi ma lokacin haka ne. Yana ajiye mu. Idan abincin wato zai lalace sai dai ya lalace. In har bai zo ya ci ba. Haka muka dinga rayuwar mu. Kin ga ba ni kayan nan ta yake. Ba za ki iya ba.
Ni dai gaskiya bai kai mijina ba. Domin na san mijina yana da tausayi. Kuma yana Gaskiya ni dai bai kai mijina, kowa dai kan nashi ya sani.
Haka ne. To ai ita ma Habiba za ka tambaye cewa za ta yi nima ban kai mijinta ba. Ah, mutumin ne?
Eh, Nasiru.
Ya na ga magana cikin damuwa lafiya? Ba dai wani abu ne ba?
Ba maganar haihuwa ba ce ba, amma magana ba ta tsayewa ba ce, mu koma ciki.
Ba dai matsala haihuwa ba ce ka tabbatar?
Ba matsala haihuwa ba ce, amma dai akwai damuwa.
Bismillah.
Wato Nasiru mai gidanmu ne ya aike ni Lagos. Kuma yau ɗin nan yake so in tafi saboda zan je in taho da wasu kaya da suka sauka nashi. To alfarma da nake nema, ina so in ɗauko Habiba in kawo ta nan gida wajenka. Saboda halin da take ciki. Dan na yi imanin duk duniya babu inda za ta samu kulawa kamar ina gidan nan naka.
Amma Murtala, me isa shi mai gidan naka ba za ka nuna masa cewa kana da mata tana dab da aihuwa ba, kuma ya shi karan kansa ya san idan ka tafi ka bar ta ba ka mata adalci ba?
Ramatu, na sake na nemi uzuri a wajen mai gidan nan nawa. Mugu ne ba kirki ne da shi ba. Wallahi zai iya toshe min duk wata kafa da nake ci nake sha. Shi yasa nake lallaba shi.
Kaga, ka ƙyale maganar Ramatu. Je ka ɗauko Habiba ka kawo ta gidan nan. In Allah yadda ka tafi ka bar ta haka za ka dawo ka same ta ko kuma ka same su lafiya lau.
To alhamdulillah, ban aran kullum mashin ɗinka yanzu nan zan je in ɗauko ta.
Eh, gashi nan ma kafin ka faɗa ma abin da nake ne kamar ina cikin zuciyarka. Eh,
A dawo lafiya.
Ramatu da Allah a kula, na san ki ba dama.
Da Allah ya ta. Ai zance take ita za ta fi kula da ita ma.
A dawo lafiya ka raka shi mana.
Kai. In na je ki ce to shikenan na tafi.
Ban ce ba yanzu. Ban ce ba. A dawo lafiya. Allah sarki Habiba. Allah ne kaɗai ya san wanda zai riga aihuwa tsakanina da ita.
Habiba, ki kula da kanki, banda ƙiriniya. Ina addu'a ina roƙon Allah ya sauke ku gaba ki ɗayan ku lafiya. Kar ki damu, kwana 3 zan yi in Allah ya so da zan dawo.
Allah ya dawo min da kai lafiya mijina, amma na so a ce na haifu kana gari, amma
Haba, wace irin magana kike ke kuwa? Ki kwantar da hankalinki tunda an kawo ki nan. Ai ba damuwa. Ka gani? Tashi ka zo in je raka ka. Habiba za a kula da ita a gidan nan. Irin kulawa da za a bata ko gidansu sai haka.
Ina sani da abin da ka faɗa fiye da haka ma za ka yi aikata mu.
Insha Allah.
To Ramatu, Allah ya sauke ku lafiya.
Amin amin.
Kuna dai motsa har yanzu ko? Yawwa.
Murtala Allah ya shirya. Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya tsare.
Ban taɓa ji ko labarin mutum irin mijina ba. Idan ya zauna yana kallon cikin nan sai ya wuni likis yana abu ɗaya. Bai da wani magana sai ɗa, sai ɗa. Wannan ɗa zai ga gata.
Haka ne. Ai dama na lura shi Murtala irin wa'annan mutanen ne da suke sakantar da yaya. Su riƙa shagwaba su har abin ya wuce gona da iri. Dan kika al'amarin sa ya wuce gona da iri. Ni fa gaskiya ba zan yarda da wannan ba, shi yasa ma idan aka haihu to yaron rabin zamansa yana can gidanku, rabin zamansa kuma ana.
Ka ce can ya je ya shawo gata nan kuma ya sha horo kenan.
Horo faɗa kai. Yau ke ki manta ne raina ya ɓaci.
A'a. To ka gani ko ɗana can gidan zai je ya shawo gata idan aka matsa masa da faɗa a cikin gidan nan.
Haka ne.
Ha, ka wajen daɗi can?
Mutane suna maganan wannan abotan tako. Duk inda na je idan aka tambayi Murtala to sai an tambaye ka. Na rasa me yasa.
Kin ji ki. Wai dan baki san sunan da ake kiransu da shi ba? Tagwaye fa ake ce musu. Aha.
Gaskiya kuma haka ne. Wato tun da muke ƙanana ina irin ɗan faɗa na ma gani wa tsakanin yara. Ba mu taɓa yi wani da shi. Haka nan muka taso. To bari ni in je in kwanta. Na ga dare yayi.
To.
Sai da sabo.
Kin ga? Bari raka mijina.
Lallai kan ko dai sai da safe.
Ban gane sai da safe ba.
A to.
Sannu Habiba. Sannu. Sannu Habiba. Nasir! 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 Nasir fito!
Na
Fito, Habiba tana naƙuda, ya taso mata da gadan-gadan.
naƙuda kuma?
Naƙuda take yi.
To kin ga ki je ki zauna tare da ita. Bari in je in samu Nazifi direba.
To.
Eh, ɗauko motar sa.
To. Habiba!
Sauri ba ki kula da ita da Allah.
Sannu. Sannu.
Wayo! Wayo!
Sannu Habiba.
Wayo!
Ya kike tsalle?
Kin ga. Riko ta hankali, riko ta hankali.
Ka ce ta daina tsalle to.
Riko ta hankali.
Sannu Habiba.
Rike, riƙe.
Shiga uku! Mutuwa zan, wayo ciki
Sannu, sannu Habiba, a'a ba mutuwa zaki ba.
Dan Allah ki daina tsalle Habiba, ka mata
na!
Eh, ki daina da Allah.
magana su Sannu, ina motar?
Baiwa Allah, ta sauka ne?
Bai Allah, me ta haifa?
Bata haihu ba tukuna, har yanzu muna nan muna ta fama.
Tun jiya fa muka kawo ta. Gashi kuma yanzu a ƙarfe 8 na safe.
To ai haihuwa ta Allah ce, waɗansu sukan jima ba su haihu ba. Ga wannan muna buƙata a je a siyo a kawo yanzu.
To,
Ita ce amaryar ku? Don na ga sai faman zumuɗi yake yi a kanta.
A'a, ba matarsa ba ce. Ni ce matarsa. Ita mai aihuwar matar abokin shi.
Allah sarki, aminci mai ƙarfi.
Shi ma abokin nasa zai iya masa fiye da haka.
Ki je ki same su ki gaya musu CS za a yi mata don ba za ta iya haihuwa da kanta ba.
mu ne ai likita.
Ku ka zo da ita?
Ai mu ne muka zo da ita.
Habiba Murtala fa.
Ita fa.
Na'am. To gaskiya tiyata za a yi mata. Domin kuwa ta wahala sosai wurin naƙuda. Hakan yana nufin cewa ba za ta iya haihuwa da kanta ba in dai har ana so a hutar da ita.
Yanzu babu yadda za a yi sai dai a yi mata tiyata.
Gaskiya idan har ana so a guje wa dana sani, hakan shine hanya mafi sauƙi na raba ta da abin da yake cikinta.
Yanzu ya za a yi kenan?
Idan har kai ne mijinta, hannu kawai za ka saka mana. Za kuma ka iya wakiltar mijinta wurin sa hannu a madadinsa. Sai ka karɓi takarda ka je ka biya wasu kuɗaɗe. An fahimta? Sai ka zo ka anshi takarda yanzu nan a wurina za ka sa hannu sai ka je ka biya. Wannan na ɗaya patient ɗin ne low six, kin san kin tuna ta ko? Ki je ki wanke. Aka sa mana hannu a nan.
Amma za a iya mata tiyatar nan sannan ita da ɗan gaba ɗaya su rayu kuwa?
Ya kake min tambayan da Allah ne kaɗai yake da amsarsa? Ai mu namu za mu iya ƙoƙarinmu ne, amma samun sauƙi da kuma cuta duk suna daga wurin Ubangiji.
Ai abin da saka ji ina wannan maganar ba komai ba ne illa mijinta yana son ta sosai. Sannan kuma yana yawan magana akan haihuwa.
Sa mana hannu kawai malam, babu abin da ya gagari Allah. Za a iya mutuwa ko ba ciwo, za kuma iya warkewa a kan rashin lafiyar ma da aka fidda rai da shi.
Haka ne.
Yawwa.
Haka ne.
Yawwa.
Ni fa wannan al'amari ya ishe ni.
Ni fa abin tsoro yake ban fa. A ce har yanzu ba a gama wannan tiyatan ba?
Wato ki duba fa ki gani. Tun ɗazu aka shiga da ita, amma gashi yanzu yamma tana neman yi ba a fito da ita ba yanzu.
Wai ni wannan wai a fasa cikin mutum, a fasa ciki a ciro ɗa daga cikin. Kai, zamanin nan wallahi yana zuwa da abubuwa da yawa. A fasa ciki fa aka ce.
Likita.
Na'am.
To yaya wani yake ciki?
Eh, an gama aiki kuma ta samu bacci.
To, ‘yar kuma fa?
Gaskiya jaririyar ta sha wahala sosai. Ga wahalan naƙuda sannan kuma ga wahalan aikinmu. A gaskiya ba mu taɓa haɗuwa da mahaifa irin mahaifar uwar ba. Saboda mahaifan is complicated. Za ku yi haƙuri gaskiya. Kasancewar mahaifar ta wahalar da mu wurin aiki, yarinyar ta rasa ranta. Eh, amma kuma uwar tana nan a kwance, insha Allahu zuwa anjima idan ta warke ma ta samu sauƙi ma za ku iya ganin ta.
Wayo. Wayo.
Ya dai? Ya.
Wayo bayana.
Lafiya?
Wayo.
Ya.
Wayo.
Ina nasu suke? Nurse!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ramatu ya.
Bayan.
Sister!
Wayana. Wayo. Inna.
Sister! Malam Nasiru, kaga wannan kaɗai ya ishe mu misali.
Haka ne.
Ita wannan naƙudanta a cikin awa 3 ta fara shi, gashi har Allah ya sauke ta.
Haka ne.
Saboda haka ita haihuwa babu ta inda ba ta zuwa. Tagwaye ta haifa fa, amma ka ganta kaman ba ita ta haife su ba.
Ai ni yanzu hankali na ma baya nan ne, hankali na ya koma kan ita waccan nan. Habiba ba? Hankali na ya koma kanta, ina ta tunani har yanzu bata farka ba.
A'a, kar ka damu. Ita ma in Allah ya yarda daga nan zuwa ƙarfe 9 za ta farka insha Allah. Sannu. A bari in ɗan barku.
Ya kike ji yanzu?
Ana jin komai kamar ba aihuwa ne ba.
Bari in je in duba Habiba ko? Ya sarki Habiba. Haka Allah ya kaddara shi. Ba damuwa, Allah zai baki lafiya.
Haihuwa da ke ganin ta Allah ce, amma ba ni da wani buri illa in ga bayan Allah nan Ramatu da Habibu sun sauka lafiya.
Allah ya sauke su lafiya.
Kuma ina roƙon Allah ya ba mu masu albarka. Amma tsakanin da Allah, ni dai duk abin da Allah ya bani zan gode masa. Amma ka gan son samu na ne, wallahi dai ina son da namiji.
Nasir, ya jikin nata?
To da sauƙi, amma har yanzu bata farka ba.
To ni tunda na samu ƙarfi a jikina mu je mana na duba ta. Nasir, wai ka kira wani daga cikin 'yan uwanta kuwa?
Wallahi babu wanda na kira. Mu kaɗai muka san tana nan. Dama na ma zo in sami ki ne akan wata magana. Bari in ɗauke shi.
Hankali.
Wato daga jiya zuwa yau na ga jarabawa irin ta Ubangiji. Kin san yadda Murtala yake da son haihuwa ko? Yadda yake ririta wannan cikin na Habiba. Sannan baya ga haka kin san kuma yadda ƙwalla Faransa akan cikin nata da haihuwar kafin yi tafiya. To daga jiya zuwa yau gaskiya na ga jarabawa irin ta Ubangiji. Allah yana iya jarabtar ka, ya maka kyauta sannan ya karɓa.
Ya ba wani da yawa sannan kuma ya ba wani kaɗan. Kin ga su abin da suka samu ta koma. Sannan kuma bayan ta koma mahaifarta ta ma ba za ta iya ƙara samun haihuwa ba. To akwai abin da ke so in tambaye ki ne, magana tana da girma amma ban san ko za ki amince ba.
Ka faɗa mu, ba maganar da zaka zo min da ita wanda zan gagara amincewa.
Da sai nake tunanin cewa kin ga Habiba yadda ta haifa ta koma, sannan kuma mahaifarta ta samu matsala. Ko za mu ɗau ɗaya daga cikin tagwayen nan namu mu ba su. Kin ga kyautar da Allah yake so kenan, babu wanda ya sani daga ke sai ni sai kuma nurse da kuma likita.
Nasir, wai kana nufin na ɗauki ɗa guda ɗaya daga cikin tagwayen nan? Na ba su guda ɗaya? Nasir kenan. Lalle annabi ya yi gaskiya. Da ya ce ku fi kyautata wa iyayenku mata, ya faɗa har sau uku, tukunne kira sunan iyaye maza. Haba Nasir. Haba Nasir. Gaskiya dole ne uwa ta so ɗanta. Dole ɗa ya so uwarsa. Saboda kuma za ba ku san zafin naƙuda ba, ba ku san renon ciki ba, wata 9 da kwana 9. Shi yasa kake cewa na ɗauki ɗana na ba da shi kyauta? Amma Nasir.
Biki amince ba kenan.
Ban amince ba, kuma ba zan taɓa amincewa ba. Kaman ɗana.
Har yanzu ba ta tashi ba ne?
Insha Allahu ba za a jima ba za ta farka. Idan ta tashi ta nemi ganin jaririyar, sai a ɗauko gawan a nuna mata kafin a binne. Ko za mu ɓoye mata ne?
A'a, ku dakata tukunna. Ina zuwa. Kin sa su a gaba su bi kina kallon su. Yar uwarki tana can. Idan ta farka sai dai baƙin ciki kawai ya dame ta. Yanzu ke zaki ji daɗi a ce kina cikin farin ciki, amma yar uwarki tana cikin baƙin ciki. Bayan Allah ya ba da daman da zaki iya raba farin cikin ki gida biyu, ki ba ta rabi. Tana kwance, tana farkawa yanzu za ta yi tunanin cewa za ta ga 'yarta tana harbe-harbe, amma sai dai a kawo mata gawa a nuna mata a ce ga abin da ta haifa. Me amfanin wannan? Ni na ɗauka cewa da mu da su Murtala da ɗaya miki, ba abin da ba za mu iya sadaukarwa saboda su ba. Wannan al'amarin fa Allah ne yake ba da haihuwa. Idan kika tsaya kika la'akari, likita ya ce ita mahaifarta ta samu matsala, amma ke fa mahaifarki lafiya, za ki iya ƙara samun haihuwa. Ko ba daɗe ko ba jima. A'a, kin yi ko oho, kin gwammace ke ki zauna cikin farin ciki ita kuma tana cikin baƙin ciki. Ni yanzu abin da ke ɗaga min hankali shine idan Murtala ya dawo ya ji labarin cewa 'yan nan ta rasu, sannan ga matsalar da matarsa ta samu a mahaifa, komai na iya faruwa. Bayan muna da damar da za mu iya goge musu wannan baƙin cikin. Likitoci ne kawai za mu roƙi alfarma a gurinsu, likitan da kuma wannan nas. Ki taimaka, ki taimaka.
Nasir, wallahi ba na ki amincewa da batun da ka zo da shi ba ne. Ka san inda ɗa yake a wajen mahaifiyarsa. Wallahi ji nake kamar rabin cikina za ka yanka.
Ba haka ba ne. Abin da nake so ki la'akari da shi shine da ni da Murtala da ɗaya muke. Mun san gidajen juna. Koyaushe muna cuɗanya, sannan ke da Habiba kun shaƙu, kun zama ɗaya. Abin da ya taso a gidana da abin da ya taso a gidansa duk ɗaya ne. Saboda haka ba wani abu ba ne dan ɗin nan yana gidansu. Ki tsaya dai ki duba wannan abu. Dan Allah, ki taimaka.
Shi kenan. Ba damuwa. Zan ba ta guda ɗaya. Ga shi ka taya ni zaɓa.
Kowanne daga ciki ka ce ba su, zan iya ba su.
Ka ba ta wannan.
Ki haƙuri. Bari in je in samu doctor in magana da shi.
Ita uwar yaran ku ta amince?
Kwarai ta amince a cikin ranta likita.
Ikon Allah.
Amma ku lallai kun yi abin da mutane da yawa a duniya za su gagara yin koyi da ku. Kyautar ɗa guda? Ha wallahi ko ni ba zan iya ba. Sakina, to, don Allah sai ki riƙe musu wannan sirri nasu. Don ku mata, riƙe sirri a wurin ku yana da matuƙar wahala. Allah mu yi ƙoƙari mu kiyaye, riƙe musu wannan sirri nasu.
Wallahi har abada doctor. Ni da zan yi tafiya na bar ƙasar nan ko ka manta ne.
Amma in kin yi tafiyar ma ai za ki dawo.
Bana jin zan iya shekara 5 zan dawo. Sannan in tana da wani abu ko kaɗan kar ku samu damuwa.
Shikenan, yanzu abin da za a yi sai mu je a kwantar mata da wannan ɗan a kusa da ita tun kafin ta farka. In ya so idan ta farka sai a gaya mata cewa ɗa namiji ta haifa. Ita kuma wancan yadda ta rasu sai mu hanzarta yi mata sallah mu je mu binne ta. Ko za ka sanar da su ne?
A'a, ina so wannan ya zama sirri har abada.
In dai haka ne sai mu hanzarta mu je domin ka yi abin da duniya za ta yaba maka.
Shikenan, bismillah.
Ina yake? Ina yake? Ina yake? Sun sace min ɗana, Murtala kana ina? Sun sace ciki.
Kar ki tashi baiwa Allah, ki a hankali, kar ki ji wa kanki ciwo, ai miki ɗinki a cikin ki. Hankali.
Irin ɗinki?
Tiyata aka yi aka cire miki ɗa a ciki.
Me aka cire min, mace ko namiji? Da Allah a kawo min shi in gan shi.
Yana gurin wacce kuka haihu tare, ƴar uwarki wacce kuka haihu tare.
Sannu Habiba.
Ramatu.
Na'am?
Me nake gani? Ke ma kin haifu ne?
Ni ma na haihu Habiba. Amma sai dai na haihuwa ba irin taki ba ce. Tawa ta zo min da sauƙi. Ke kuma kin sha wahala. Don har sai da aka miki aiki.
Ni an ce namiji aka ciro min, ke me kika samu?
Ni ma namiji na samu.
Haka ne, namiji kika samu sankace ce gashi nan ma a hannuna tun ɗazu. Gashi.
Ina abokin nasa?
Gashi.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka. Lallai Murtala zai zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ina ma Murtala yana kusa da ni, ya taya ni wannan farin cikin. Don na san ba wanda zai kai shi farin ciki yau a duniyan nan.
Haka ne, haka ne.
Gaskiya ne.
To shikenan kaga. Ya yi shiru yi shiru ungana. Kaga karɓi nan karɓi karɓi buɗe idanunka mu gani. Wa alaikum salam. Kai. To kaga ga baban ga baba ga baba.
Kai kenan baka da aikin yi.
Ga baba ga baba ga baba ga baba.
Tun da aka haifi yaron nan kullum kullum sai dai ka riƙa renansa.
Yaro ne kuka.
Yaro yana hannunka?
Ya cika kuka wallahi yaron nan. Yanzu abokinsa Mustapha san baya wannan koke.
A Mustapha ai ba ruwansa da irin wannan koke-koken. Ai idan ka Mustapha yana kuka to ina tabbatar maka da cewa in ko yunwa yake ji, amma in ba haka ba ai ƙura muku ido kawai zai yi.
Yaro kai ta kuka kai kadai. Kuma ka san mu biyu ne mu kadai a gidan.
Aliyu Haidar.
Saboda haka in ban tsaya na rene shi ba wa zai rene mata shi?
To gaskiya haka ne. Ka yi magana kuma.
Ina jin kamar kuka ya gado ne wajen mahaifinsa, mai yiwuwa kai ma da kake ƙarami kukan kake yi.
Ha ba da Allah ne wannan zancen. Kai kawai da yaro dai kawai rigima ce da shi. Yanzu ka duba ga dirin da je gidanka.
Eh.
Ba ruwan wannan yaro da kuka Mustapha.
Haka ne. To.
Wanka take, bari ta fito.
To.
Ina jin koyin wa yake ji.
A renan ne nake jin baka iya ba gani yanzu ya dan nutsu ba.
Gashi nan ma yanzu ya ƙara kuka. Yawwa.
Yawa.
Eh, bacci zai yi.
Sannu sannu.
Ba dan yanayin aikin naka ma ni ai da ƙara ka riƙa zuwa kana yini kana mana renon nashi.
Ɗana ne ai bata ɓaci ba. To Allah ya raya mana su.
Yawwa. Ya fara bacci ko?
Kai ne da san ɗa kake wallahi.
Ai Ba na son abin da zai taɓa yaron nan.
yana hannun nawa ma sai ka taɓa shi.
Wallahi kaga yaron nan ni akan shi zan iya daina komai kullum fa ina tare da shi.
Allahu akbar.
Kai Amin.
To Allah ya raya shi. Ɗana ne dai.
Miƙo min screwdriver.
Ta. Ka to ga.
A miƙo min ja wayan nan.
Musa, ina wannan wayar?
Tana cikin akwati, bari in je in ɗauko.
Dakata! Saboda kun maida ɗan iska ko?
Wallahi Musa.
Dakata da Allah! Ba dukan ku nace ku je ku ɗauko kayan aikin nan ba? To na kula ga baki ɗaya rashin kunya ya shigo kawunan ku dukkan ku.
Oga, ga waya an kira ta.
Hello? Ya aka yi ne? Haba. Da Allah da gaske ka gan shi da idonka? Ka gan shi? Allah na gode. To. Duk wanda yake garejin nan sai dai haƙuri domin abokina ya dawo. Lallai ya dawo. Kowa sai dai haƙuri.
Oga, kana cire riga.
Eh?
Na kana cire riga.
Na ce maka abokina ya dawo, kowa sai dai haƙuri, kana ce ba ka ga na cire riga. Zan je in marabce sa.
Mustapha. Mustapha. Ya to idan oga kuma ya zo baka nan fa?
Ai sai ya je nemo ni in dai ina da muhimmanci a wurin shi. Koko. Dan ni kaina na kusa yayi kaina a wannan garejin. Ni ma zan buɗe garejin. Ko kana jin haushi ne? Kuma ka ji ruwanka. Kawunka da ɗan kuro.
Dan kai ka isa. A haka ma zan wanka ba.
Haka ma zan je wallahi ba sai na yi wannan ba ai na yi normal.
Kai, ga na fasa hankali ba. Kai, kai. Ya tafi ba. A wallahi kaga ya tafi.
La ilaha illallah.
Amma.
Wai mutum ya zauna bai cin komai sai kayan marmari? Mutum ya sha irin wannan doguwar tafiyan ya zo ba zai nemi tuwo ba, sai ya zauna ya ta cin wasu abubuwa ga su nan.
Umma, idan na ci tuwo zai gajiyar da ni. Amma kin ga wannan kayan marmarin idan na ci ɗan kaɗan is okay. Tunda na ci abinci a jirgi ko?
Haidar, ba dai ka gama abin da ka je ƙasar waje ka dawo gida kenan ba? To abin da nake so da kai, ka zage, ka ƙulla da tuwo, don shi za ka yi ta kwasa, tunda kai ba bature ba ne ba. Eh?
Haidar! Haidar! Haidar!
Musti.
Baba ka faso gari haka? Kai. Ka yi kyau wallahi.
Kai, Mustapha. Me haka kuma? Ka shigo baka ganin mutane ne? Kuma kai baka ganin yanda jikinka yake? Baki irin haka? Za ka zo daga saukar shi ka zo ka ɓata shi? Ka ɓata masa jiki?
Ni ba wannan ba ne ba ma ya dame ni. Yanda ya shigo a guje ba kamun kai. Ni wallahi ban san ran da Mustapha zai yi hankali ba.
Ku yi haƙuri Umma. Wallahi a ruɗe nake ne, duk na ƙosa in zo in gan shi. Ina cikin aiki wani abokina ya kira ni ke gaya min cewa ya dawo.
Musti ya karatu?
Yana can azube. Mu karya, mu tankwara, mu goge, mu wanke. Kai, ka ga yadda ka zama kuwa? Haka Allah yake ikonsa. A taso tare, a yi tafiya tare, a gama wasa tare, amma sai ga daga bisani kowa ya bi hanyarsa.
Musti, Musti.
Dama tun muna yara kai kana gane karatu. Ni ko wallahi ba abin da nake ganewa. Shi yasa ma ana saki na da na faɗo na kare, tun daga nan na ce ina. Gwandan canza layi. Allah sarki. Haidar.
Kai, Mustapha.
Na?
Baban naka ya san ya dawo?
Ai, na zaci za ka kira shi a waya ne ka faɗa mishi.
Kai ka je ka gaya mai ka ce Haidar ya dawo.
Abba bari mu je sai in gaya masa, dama ina son in gaishe shi.
Zauna. Zauna na ce, ba inda za ka je, domin ni ma ban gaji da ganin ka ba. Duk wanda yake son ya ganka ya zo nan ya ganka. Ba inda za ka je.
Kar ka damu, ka zauna bari in je in neman kama zan dawo an jima.
To shikenan sai ka gaya masa.
Dube shi. Ba kamun kai. Kai kuma ina ja maka kunne. Ka bi ta hanyarsa. Don ruwa ba sa'an gwando ba ne ba. Baka san yanzu kun yi haka ba.
Wato Haidar, ya kamata ka gaya wa Mustapha ko ka bi ta hanyar da za ka bi ka nuna masa cewar yanzu ba ɗaya kuke ba.
Amma Abba ni har yanzu jin nake ban da kamar a duniya.
Ni ma ba cewa na yi shi ba naka ba ne ko kai ba nashi ba ne. Ni kaina ba ni da wani amini wanda ya wuce Nasiru, mahaifinsa kenan. To amma irin yadda Allah ya yi maka ƙarfin arziki ka kuma ɗora mu akan hanya cikin wannan wadata, kaga dole idan kiɗa ya canza rawa ma ta canza. Saboda haka kar ka biye masa ya riƙa tunanin za ku riƙa wasanni irin na yarinta.
Haka ne. Dama ina son in nemi shawarar ku Abba. Ina son in sa wa kawun nawa watan baban Mustapha gida. Don har kullum ina jin kamar na muku laifi na saya muku gida amma shi ban saya masa ba.
Wai kai ka ɗauka Nasiru ɗan uwan mahaifinka na jini ne? Abota ce kawai fa ta haɗa su da zaman tare. Ba lallai ba ne duk abin da kai wa mahaifinka sai ka yi mai. Yo ko ɗan uwansa na jini ne, ai ba lallai abin da kai mai kai masa ba.
Haidar kenan. Ai ba zai yiwu a ce komai kai wa mahaifinka sai ka yi wani daban ba. Ya kamata ka mai da hankalinka a kaina ba a kan wani ba. Kuma bari in gaya maka wani abu. Kamar da take gaya maka, kar ka ɗauka aboki ne fa ba ɗan uwa na jini ba. Kuma ma Haidar ba fa ni da shi muka haɗu muka haife ka ba. Kaga akwai buƙatar kasancewar shi ma yana nashi 'ya'yan kuma irin nashi arzikin kenan.
Ni kuma arziki na kai ne. Duk da yawan 'ya'yansa, kai ko ƙwaya ɗaya Allah ya bani. Kuma kai ɗin nan daidai kake da ɗaya tamkar da goma. Saboda haka ina alfahari da kai a ko'ina.
Abba, akwai wani abokina da muka yi karatu da shi a Japan, tare ma muka dawo da shi. So ya bugo min waya jiya yake ce min zai zo da shi da mahaifinsa, za su zo su mun godiya. Ɗan Kaduna ne, babansa babban ɗan siyasa ne.
Godiya me za su zo su yi?
Eh, abubuwa da yawa sun faru tsakanina da shi. Dan ba dan ni ba da taimakon da na bashi, da ma ya haƙura da karatunsa ya dawo gida. Na bashi ƙwarin gwiwa da nasihohi da taimako iri-iri, wanda hakan ya sa ya cimma nasarar da ya sa kammala karatunsa.
Ikon Allah.
To.
Rana kenan. Allah ya yi maka albarka.
Amin summa amin. Kaga wannan shine kullum abin da ke nuna maka. Yanzu gashi za ka haɗa ni abota da babban mutum, hamshakin ɗan siyasa. Ka ce ma sanata ne ko?
Tsohon sanata ne.
Allah ya maka albarka. Irin wayannan mutanen su ne suka fi dacewa da ni a halin da ake ciki yanzu.
Gaskiya ne.
Allah ya ma albarka. Sha sha. Ka tuna gida ko?
Ɗan albarka.
Wannan mai wanke hulan ai ya sa sitati da yawa. Sai ta iya tsagewa hular ga ta gaba ɗaya ma ba abin nan. Ramatu, Ramatu, ba ku shirya bane har yanzu?
Na'am. Ga mu nan fa.
To bismillah Ku fito mu je.
Taho ke taho. Ga mu nan. Mu tafi ko? Bari in gyara miki.
A'a. To, Murtala, ai ina ganin shiga ka tafi ta kowa kyau. Anya ma mai suna.